Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin yin duk mai yiwuwa wajen ganin ta siyo ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Erling Haaland. Joan Laporta shine ke jagorantar shirin kawo ɗan wasan, wanda wa'adinsa ya kusa ƙarewa a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yarjejeniya na iya faruwa a shekarar 2025 zuwa shekarar 2026, wanda ake kyautata zaton kocin ƙungiyar ta Manchester City Pep Guardiola zai iya taka muhimmiyar rawa wajen shawo kan ɗan wasa Haaland koma ƙungiyar ta Barcelona, yayin da ɗan wasa Robert Lewandowski ya fara wannan kaka mai kyau a gasar La Liga ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, inda ɗan wasan ya zira ƙwallaye 12 a wasanni 11. Ƙungiyar na neman ɗan wasan gaba domin maye gurbin ɗan wasa Robert Lewandowski mai shekaru 36. Ɗan wasa Erling Haaland mai shekaru 24 ya kasance ɗan wasan da ƙungiyar take sha'awa tun lokacin kafin ya koma Manchester City a shekarar 2022, inda ɗan wasan ya ci ƙwallaye 73 a wasanni 73 da ya fafata a gasar Premier. Yarjejeniyarsa da ƙungiyar Manchester City za ta ƙare har zuwa shekarar 2027, wanda hakan ke nufin cewa ƙungiyar ta Barcelona za ta iya sayan shi akan farashi mai rahusa. To anan ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta iya sakin ɗan wasa Vinicius Junior ko Rodrigo ko kuma ɗan wasa Arda Güler domin siyan ɗan wasan Bayer Leverkusen Florian Wirtz, a cewar jaridar Catalan a ranar Talata da ta wallafa. Jaridar ta Catalan ta ce Real Madrid na ganin Florian Wirtz mai shekaru 21 a matsayin wanda zai maye gurbin Luka Modric, amma sai dai ƙungiyar ta Bayer Leverkusen za ta iya tsammanin karɓar kusan euro miliyan 150 kan ɗan wasan. Wannan yana nuna cewa Real Madrid na iya yin bankwana da tauraron ɗan wasa kamar Vinicius Junior, wanda ya samu tayi daga Saudi Arabia a kakar da ta gabata, ko kuma ɗan wasa Rodrigo, wanda a matsayinsa yake fuskantar ƙalubale lokacin da ɗan wasa Kylian Mbappe ya zo ƙungiyar Real Madrid.